Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai sake wani sabon shirin ganin ta ƙara samun wasu ingantattun makamai daga can ƙasar ta Rasha, da kuma ci gaba da samun wasu kayan aiki da data taimakawa ƙasar ta gurin ƙera makamai. Musamman ma dai a cikin 'yan kwanakin nan da aka ga gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ƙara mai da hankali sosai gurin fara ƙera motocin yaƙi, wanda hakan ya gagarumin tada hankulan Faransa da kuma ƙasashen yammacin Afirka, wato ƙungiyar tasu ta ECOWAS. Sai dai kuje da shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya bayyana akan cewa shirye suke da su baiwa gwamnatin Nijar duk wata dama da kuma duk wasu kayan aiki da suke buƙata ba tare da jin tsoro ba. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda Abdurrahman Tchiani ya nuna godiyarsa ga shugaban ƙasar ta Rasha, wato Vladimir Putin. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta kori duka 'yan ƙasashen waje da suka shafe shekara 4 suna aiki a kamfanin mai na CNPC. Kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, da dai musu ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sake shirya siyo wasu ƙarin sabbin makamai daga can ƙasar ta Rasha, wanda za su ƙara taimaka mata gurin tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, tare kuma da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Gwamnatin ƙasar ta Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin sun bayyana akan cewa a shirye suke da su baiwa gwamnatin Nijar duk wani gudunmawa tare da duk wani nau'in makamai da suke buƙata ba tare da sun sanya musu wasu sharuɗa ba, kuma kazalika shirye suke domin ganin sun ƙara taimaka musu wurin haɓaka ƙirƙira da suka fara yi na ƙirƙiran kayan yaƙi, wanda hakan zai ƙara taimakawa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce ba iya ma ƙasar ta Nijar ba, domin hakan zai ƙara taimakawa yankin ƙasashen yammacin Afirka, kuma kazalika hakan zai ƙara ɗaukaka darajar Afirka a duniya, ba ma iya ƙasar ta Nijar ba. Domin dai halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar ta ƙara mai da hankali sosai da kuma taimakawa matasa wanda so ƙware a fannin ƙirƙira, musamman ma cikin 'yan kwanakin nan da suka fara ƙirƙiro wasu motocin yaƙi, wanda hakan zai ƙara tabbatar da ingancin tsaro tare kuma da ƙara ɗaga darajar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda dai shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya nuna gagarumin farin cikinsa da jin daɗi, duk da dai wasu sun ce cewa dama wannan kamfani ta ƙirƙira, dama kamfanin ta jima, to kawai dai saboda gurbatattun shugabanni ne da kuma rashin mai da hankali, ko kuma mu ce saboda shugabanni ne waɗanda ba aiki ba ne a gabansu. Amma yanzu waɗanda aiki ne a gabansu gashi nan sun fara. Kamar yadda hakan ake son hakan ya ci gaba da faruwa a ƙasar ta Burkina Faso, musamman ma dai a ziyarar da Ibrahim Traore ya kai, inda aka ji dubbannin matasa, musamman ma dai 'yan Burkina Faso da kuma 'yan Nijar da Mali, suka fara bayyanawa akan cewa Burkina Faso a shirye take domin fara ƙera makamai. Sannan kuma kazalika dai suna buƙatar Putin ya musu duk wasu bayanai da ya dace waɗanda zai taimaka gurin fara ƙirƙirar makamai a yankin yammacin Afirka. Kuma alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji da Vladimir Putin ya amince da hakan. Tabbas Putin yana ƙaunan ƙasashen yammacin Afirka matuƙa, kuma kazalika yana son ci gaban Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da dai wasu suna ganin cewa ai su ma kawai suna son wa'innan ƙasashe ne saboda albarkatun ƙasa. To mutane da dama dai suna bayyana irin nasu fahimta akan cewa ai ita Rasha tamkar uwa ce, sai dai ta san yadda za a sarrafa kowa ya mora, ba wai ta kwashe ta dinga zuwa tana mora ita kaɗai ba, kamar yadda Turawan mulkin mallaka, musamman ma irin yadda ake zargin Faransa da yadda take fataka da kuma almundana da dukiyoyin da albarkatun ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda hakan ne yasa sojawan suka tsayin daka akan dole dole sai sun yanke duk wata hulɗa da ƙasar, inda kuma sojawan suka karkata alaƙar su da ƙasar ta Rasha, domin ko a kawo yanzu kwalliya za mu ce ta biya kuɗin sabulu, domin idan aka yi duba da irin yadda alaƙa ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen AES ɗin da Rasha, to fa tabbas mun san cewa ko iya yanzu ma an fuskanci inda tafiya ta dosa, don fa tabbas akwai kyakkyawar dangantaka da kuma kyakkyawar mutunta juna tsakanin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta Rasha. Haka kuma zalika dai Nijar ta kori duka 'yan ƙasashen waje da suka shafe shekaru 4 suna aiki a kamfanin mai na CNPC. Gwamnatin Nijar ta bayar da wa'adin 31 ga watan Mayu shekara ta 2025 ga duka ma'aikatan da su fice daga ƙasar ta Nijar, kamar yadda wata wasiƙa da ministan man fetur na Nijar Dr. Sabi Dumaru ya aika wa kamfanin ta nuna.
Ministan man fetur na Nijar, Dr. Sahabi Dumari, ya bayar da umarni ga kamfanin man fetur na CNPC ya kori duka ma'aikatan 'yan ƙasashen waje da ke aiki a kamfanin nan take, waɗanda suka shafe fiye da shekaru 4 suna aiki a kamfanin. Ministan ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aika ga shugaban kamfanin mai na CNPC, inda ya bayar da wa'adin 31 ga watan Mayun shekara ta 2025 ga duka ma'aikatan da su fice daga cikin ƙasar ta Nijar kwata-kwata. Ministan ya zargi kamfanin na China da raina dokokin Nijar, musamman doka mai lamba 2024/34 wadda aka yi a Agusta ta shekarar 2024 wadda ke da alaƙa da haƙo mai, da kuma doka mai lamba 2012/45 wadda aka yi a 25 ga Satumban shekara ta 2012 kan tsarin aiki. Wannan mataki na daga cikin yunƙurin da gwamnatin ta Nijar ke yi na ƙwace iko da ma'adanan ƙasar da kuma samar da ayyuka ga 'yan ƙasar tata. Wanda gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa a shirye take domin ganin ta ƙwato duk wani haƙƙinta, tare kuma da bunƙasa tattalin arzikinta, tare kuma da samar 'yan ƙasa ayyukan yi. Gwamnatin ta Nijar na zargin kamfanonin ƙasashen waje da dama, daga ciki har da CNPC, kan yadda ma'aikatansu na ƙasashen waje ke yin kaka gida a manyan muƙamai da hana 'yan ƙasa samun gurbi, wanda hakan ya saɓa wa gwamnatin ta Nijar, inda gwamnatin Nijar kwata ta nuna rashin jin daɗinta akan irin yadda kamfanoni na ƙasashen waje suke nuna kan cewa ai kamfani nasu ne, ba sa yadda su ba wa 'yan Nijar manyan muƙamai sai dai ƙananan muƙamai, duk wasu manya-manyan muƙamai kansa suke naɗawa suke ba 'yan uwansu. Wanda kuma gwamnatin Nijar ta ce sam ba ta taɓa zuba ido ta ga ana musguna wa 'yan ƙasa ba, domin fa yanzu lokaci ne da ya kamata a ce 'yan ƙasa su mori dukiyarsu, tunda kamfanin nan a cikin ƙasarsu yake kuma dukiyar nan a cikin ƙasarsu yake, don me yasa ba za a ba 'yan ƙasa dama da kuma manyan muƙamai ba? Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta bayyana kan cewa sam ba ta taɓa saɓu ba. Ba kuma ta ba ko a watan Maris ɗin da ya gabata sai da gwamnatin ta Nijar ta sallami manyan shugabannin kamfanin mai na ƙasar China uku kan rashin daidaito a albashi tsakanin 'yan ƙasa da kuma baƙin haure, ko kuma mu ce da Turawan yamma. Haka kuma gwamnatin ta ɗauki matakin sauya fasalin wasu dokoki waɗanda za su ba 'yan Nijar damar sa hannun jari a kamfanonin WACO da kuma dama da 'yancin yin aiki a kamfanin CNPC daidai da yadda 'yan China ke da 'yanci a wannan kamfanonuwa. Kamar da gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa tabbas lokaci ya yi, kuma haka zalika lokaci ne ake na 'yanci, ya zama dole 'yan ƙasa 'yan jamhuriyar Nijar su tabbatar wa kawunansu kan cewa suna da 'yanci. Bai kamata a ce har yanzu za a ci gaba da zuba ido a ga wasu ƙasashe suna nuna kaka gida akan dukiyar da ba tasu ba. Inda gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa matuƙar kamfanin China suna buƙatar aiki cikin kwanciyar hankali da lumana, to ya zama dole su bi tsarin dokan gwamnatin Nijar, kuma kazalika su yi daidaito tsakanin ma'aikatan Nijar da kuma ma'aikatan tasu ta ƙasar ta China.